Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, muna tafi da rahoto akan wani taron koli na ƙasashen yankin Sahel da aka yi a Faransa da shugaba Emmanuel Macron. Bayan haka, za ku ga yadda aka yi taron tunawa da sojojin da suka rasa rayukansu sakamakon yaƙi da 'yan bindiga a Najeriya. Har ila yau a Najeriya za kuma ku ga yadda aka yi wani taron rundunar sojojin Najeriya na shekara-shekara a birnin Maiduguri. Muna kuma tafi da sauran wasu rahotannin har ma da shirin casu, wato zangon nishaɗin Taskar VOA. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Kamar yadda muka saba, yau ma shirin namu na ɗauke da rahotanni daga wurare daban-daban. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wani taron koli da aka yi a birnin Pau da ke ƙasar Faransa, shugaba Emmanuel Macron da shugabannin ƙasashen yankin Sahel na Afirka sun amince da batun ƙarfafa dangantakar haɗin gwiwar dakarunsu don yaƙi da 'yan ta'addan da suka addabi wannan yankin na Sahel. Daniel Gillet, wakilin Muryar Amurka, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Birnin Pau mazauni ne na runduna ta biyar ta sojan saman Faransa ta musamman, wadda dakarunta suke cikin sojoji 13 da suka mutu hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu na watan Nuwamba a ƙasar Mali. Shugabannin ƙasashen Afirka biyar suka bi sahun shugaba Macron a bikin karrama sojojin da suka kwanta dama. Shugaban na Faransa ya gayyaci shugabannin ƙasashe biyar na ƙungiyar tsaro da ake kira G5 Sahel da suka hada da Burkina Faso, Mali, Mauritania, Niger da Chadi domin su bayyana matsayinsu akan zaman sojan Faransa a ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka. Taron ya zo ne a daidai lokacin da ake zanga-zanga a ƙasar Mali da Burkina Faso, inda wasu ke zargin cewa ayyukan da dakarun Faransa ke yi sun kasa maido da zaman lafiya a yankin. A ɓangaren Macron, maksudin taron shine cimma yarjejeniyar halacin kasancewar dakarun Faransa a yankin, kuma da alama zuwan shugabannin taron ya gamsar da shi.
Les chefs d'État du G5 Sahel ont exprimé leur souhait.
Shugabannin ƙasashe biyar na yankin Sahel sun bayyana amincewarsu na ci gaba da aiki tare da Faransa da kuma ƙawayenta a haɗakar.
Cette coalition.
Faransa da ƙasashen G5 Sahel sun amince su sauya salon takon su tare kuma da haɗa kan rundunonin sojan su a ƙarƙashin tsarin runduna ɗaya. Macron ya ba da sanarwar cewa Faransa za ta tura ƙarin sojoji 220, ya kuma yi kira ga Amurka akan ta ci gaba da kasancewa a haɗakar.
Si les Américains décidaient de se retirer de l'Afrique,
Ina mai tabbatar muku cewa idan Amurka ta janye, lamarin ba zai yi kyau ba. Ina fatan zan gamsar da shugaba Trump cewa yaƙi da ta'addanci da yake ciki yana da matuƙar tasiri a wannan yankin.
Le terrorisme, dans lequel il est profondément engagé, se joue aussi dans cette région.
The West Africa and Sahel region.
Jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce adadin waɗanda suka rasa rayukansu ya ninka har sau biyar tun daga shekara ta 2016, inda aka kashe mutane fiye da 4,000 a shekara ta 2019. Faransa, ƙasar da ta yi mulkin mallaka a baya, ita ce ke da babban kaso na sojoji 4,500 a yankin na Sahel tun daga lokacin da aka soma shirin na wanzar da zaman lafiya a shekarar 2013. Ƙasar ta rasa sojoji 41 a yaƙin da Faransa ta ce yanzu ya zama wajibi a sanya wasu.